Yaƙi ne yake son kaurewa tsakanin wato ƙasar Algeria da kuma ƙasar France. Kafin mu so za mu so ku yi mana share ɗin wannan labarai. Ga na labaran kamar haka. Majalisar Dokokin Algeria ta amince da doka wacce ta bayyana cewa mulkin mallakar Faransa a Algeria tun daga shekara 1830 zuwa shekara 1962 laifi ne a ƙasar. Dokar ta nemi afuwa daga Faransa tare da diyya kan duk abubuwan da aka aikata a lokacin mulkin mallakar. An lissafa manyan laifuka da ake zargin an aikata su a zamanin mulkin mallaka kamar gwaje-gwajen nukiliya, azabtarwa, kashe-kashe da cin zarafin tattalin arziki. Doka ta kuma buƙaci a dawo da dukiya da kuma kayan tarihi da aka ƙwace da kuma biyan diyya ga wanda abin ya shafa. Gwamnatin Faransa a ɓangarenta ta yi suka sosai game da waɗannan dokoki, inda ta bayyana cewa matakin ya saɓa da kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. A ɓangare ɗaya kuma, Paris ta ce wannan mataki na iya kawo rashin jituwa a tsakanin ƙasashen, musamman a fannin tattaunawa kan tarihi da alaƙa ta yau da kullum. Duk da haka, Faransa ta ce za ta ci gaba da tattaunawa kan batutuwan tsaro da hijira, amma dokar ta kasance babbar cikas ga dangantakar waɗannan ƙasashe. Wannan mataki na iya zuwa ne a lokacin da akwai rikici a dangantakar siyasa tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman kan batutuwan da suka shafi yankin Sahara ta Yamma, da Faransa ta nuna ra'ayi na goyon bayan shirin Morocco, wanda Algeria ta yi adawa da shi a kwanakin baya. A baya akwai takunkumi kan biza ga jami'an Algeria waɗanda suke fitar da jakadun Algeria daga Faransa da sauran rikice-rikicen diflomasiyya. Doka ta nuna rashin yarda da tarihin mulkin mallaka da kuma yadda Algeria ke ganin Faransa ta yi musu rashin adalci a baya. Duk da cewa doka ba ta da tasiri kai tsaye a kan Faransa, tana nuna ƙarfin da ƙyamar tarihi wanda zai iya shafar siyasa da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. Mene ra'ayinka akan wannan labari da yake shigowa da ɗimi-ɗimi? Rubuta mana a comment section. AMD TV Hausa tana zuwa ta zaƙulo muku labaran da za ku amfani da shi, ba labarin tashi barkatai ba. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyo saboda waɗanda ba su san wainar da ake toyawa ba su ma yau su san menene ake ciki. Lallai wannan dambartuwa tana ɗaukar ɗumi a wannan lokacin, inda wasu mutanen, musamman ma AES, suka ce to ai Allah shi ƙara da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa wa Faransa da kuma Algeria, tunda dai dukkansu munafukai ne. A wani ɓangare kuwa suna addu'ar wannan abu ya tsaya a haka. AMD TV Hausa.